A matsayina ɗan Kwankwasiya, Tukur, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ni Nura Naital.
Da Allah ku ɗan yi haƙuri. Ɗan yi haƙuri.
Excuse me, minti da ku bani minti 2 kawai. Ni ambassador Nura Naital, dan Kwankwasiya, dalilin da yasa nake son Kwankwaso kuma nake so na zaɓe shi saboda abubuwa ƙwara guda huɗu ne, kuma yanzu zan faɗe su. Na farko, na da Kwankwaso adali ne domin ya yi lokacin da yake gwamnan jihar Kano. Kwankwaso mutum ne wanda a lokaci kankani ya gina Kano ba tare da ya ci bashin ko kwandala ba. Lokaci ɗaya canja Kano, duk wanda ya san Kano kafin Kwankwaso, in ya zo Kano sai ya ɓata. Kwankwaso kenan. Kwankwaso shine wanda a kaftin da aka fara siyasa ba a samu gwamna ƙwaya ɗaya wanda ya gina ma university guda ɗaya a jiharsa ba. Kwankwaso ya gina university har guda biyu, manya-manyan university. Ɗaya ita ce KUT, School of Technology. Ta biyu ita ce Northwest University. Kwankwaso shine mutumin da ya ɗauki ɗalibai sama da 5,000 ya tura su ƙasashe, wanda kowanne an kashe masa sama da miliyan 10. Sun tafi sun je sun yi karatu na masters degree, wanda wa'annan yaran waɗanda aka tura ƙasashen waje suka je suka yi wannan karatu, yara ne wanda iyayensu ba su da hali, yawanci ma yaran su suka ɗauki nauyin karatunsu har suka gama university. Wasu sun zama pilot sama da mutum 2,000, wasu sun zama likitoci, wasu sun zama injiniyoyi, wasu sun zama kaza, gashi nan. Daga lokacin da Kwankwaso ya fara gwamnati har ya gama, ya tura ɗalibai sama da 4,000. Bayan ya sauka ya gina wani foundation wanda ake kira Kwankwasiya Foundation, wanda wannan foundation ɗin ya dinga haɗa kuɗi ta masoya ne da shi kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da wanda suke son ci gaban talaka. Ya tura yara sama da mutum 500. Farko an tura 317, sannan aka tura 200, wasu Indiya, wasu Saudiya, wasu Sudan, ka fahimta, wasu Turkey, suka je su karo ilimi.
China.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda idan baka sani ba ya kamata ka sani. Shine mutumin da ya duba ya ga cewar yanayin abubuwan da suke faruwa na kashe-kashen aure da yanayin shirme da ake yi, ya ga to me ya kamata ya yi ta ɓangaren addini wanda zai taimaki addini, ɓangaren Hizba. Sai ce Hizba ku zo, Malam Amin Daura, wace hanya za mu bi domin mu taimaki mutane wanda suke da ƙaramin ƙarfi suke so su yi aure ba su da halin da su ya aurar da sama da ma'aurata sama da 5,000, wanda shi ya sadaki, shi ya kayan ɗaki, aka ba mutum jari, aka ba wa yaran jari suke wannan.
Allahu Akbar.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine a arewacin Najeriya ɗaya tilo wanda za a ce excuse me, excuse me, excuse me.
A ka ce mana minti 2, ka ƙetara, ka ce mana minti 2.
To ai ina so in gaya maka ne, na ƙarshe na zan gaya maka.
Ambassador, Ambassador.
A arewacin Najeriya, injiniya Rabi, excuse me, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda idan aka taɓa ɗan arewacin Najeriya a kudanci saboda yana neman abin hannu ko wani al'amari na toya aiki, zai bar duk abin da yake domin ya je ya gana da gwamnan da yake wannan garin domin a kwato wannan 'yancin su a matsayinsa na jagora na wannan yankin. So Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya sani wannan abubuwan da na faɗa abubuwa ne wanda ido ya gani, hannu ya taɓa. Wannan kaɗai ita ce hujjar da yasa zan zaɓi Kwankwaso. Ka gaya min, na baka minti 10, gaya min dalilin da yasa kake so ka zaɓa Atiku Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ƴan uwa, a fan ɗin Atiku, a fan ɗin Kwankwaso. A gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da ambassador namu da ya mini. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A nan ɓangaren kowa yana kare a candidate ɗinsa da kuma aspirant ɗinsa.
Amin.
Abin da nake so na faɗa, a dalilin da ya sa nake son Atiku a shugaban ƙasa. Bawan Allah nan bai zo don ya zama shugaban ƙasa don ya ci kuɗinmu na Najeriya ba, already mai kuɗi ne. Ba talaka ba ne, kuma ya faɗi wannan.
Wannan abin da yake zuciyarsa ne, ka gaya mana abin da ya wa talaka.
A'a, a'a, ka bar ni mana, ka bar ni na yi magana, ka bar ni na yi magana mana, ka bar ni na
To muna jinka, to go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
So ya yi wannan, yana yin wannan takara don ya taimaki a talakawan Najeriya.
Go ahead.
Saboda shi da kansa ya tashi a wahala yana yaro, ya tashi ba uba, daga shi sai uwa. Uwarsu ce ta yi ƙoƙari ta kawo shi har wannan lokaci.
Allah ya saka mata alheri.
Atiku ba shi da ƙani, ba shi da wani yaya, daga shi shi ke kaɗai yake da shi a duniyan nan. Ba shi da wani wanda za a ce gashi ɗan uwansa ne, babu. Ba abin da yake burinsa, ya ce shi Najeriya ce ta taimaka masa, to shi ma yana so ya taimaka wa talakawa shi ma yanda aka taimaka masa.
Magana ta huɗu, Atiku, kowa ya san Atiku ba marowaci ba ne. Duk wanda yake tare da Atiku yau, in ma baka da arziki na rayuwa, insha Allahu Rabbi za ka taimaki na ƙasa da kai. Dan abin da ma Atiku yake magana shine ya ce idan ya taimaka mana, to mu ma mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka wa na ƙasa. So ba tare da na ɓata lokaci na ba ko in abin nan ko na ɗan tsaye da wa'insu za su yi magana, zan ɗan tsaya yanzu haka. So in kuna da wani tambaya kuma sai na ƙara zuwa sai na.
A'a, ni ba na tambaya, kawai dai abin da na sani shine inda wai abin da Kwankwaso ya ce zai yi ne, ni ma sai in gaya maka. Ni ba ca ne ka faɗa min abin da Atiku ya ce zai yi ba ko yake so ya yi. Abin da ya yi, abin da ya yi, abin da ya yi wanda kake ganin abin da ya yi, abin da ya yi wanda kake ganin kai kake ga abin, excuse me, excuse me, ka fahimce ni, abin da ya yi wanda kake ganin wannan hujja ce da ka tabbatar da cewa in ya hau zai yi abin da muke tunanin zai, tunda mutum ai sai ya yi, tunda kaga dai ina son tambaye ka, da Atiku da Kwankwaso ya fi wani kuɗi?
Abin da nake so na nuna ma.
Atiku Atiku ya sha kan Kwankwaso. Sannan Atiku, ina gaya maka, yana da damar da Kwankwaso ba shi da ita. To ina so ka gaya min a damar mutum da Allah ya bashi, wani abu ya yi wa al'umma talaka wanda ba wai ya gina kamfani ba. Kamfani wannan wani abu ne da ke benefiting.
To ai akwai wa'anda To yanzu tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana.
wani abu.
Ka ce ba kamfani ba. Buhari ya yi mulkin Najeriya, me yayi a kamfanin ma da ya taimaka mutane? A'a.
Ya gina Buhari ya gina wa Kano prison. Ya gina Kano gidan prison.
Eh, ya gina makaranta, talaka ga karatu free Turai suna karatu, 'yan Adamawa ga sunan, 'yan Adamawa in ka je abun nan. Ya gina musu faro, wajen mutum 10,000 ne suke karɓan
Gaskiya wallahi ya gina. A'a, Atiku ya gina Faro wallahi. Gaskiya ya gina Faro, wallahi ya gina Faro.
Jihar su tana cikin rashin abun nan, a cikin wani lokaci shi yake ɗaukan kuɗi ya ranta musu ma ya yi albashi. Kad dai
Wallahi haka ne. Da Atiku da dan gaskiya kam da Atiku da Dangote wallahi suna ƙoƙari wajen buɗe kamfanuka. Wallahi haka ne, da Atiku Faro. Wallahi jagaba da Allah ka follow dina. Kawai da karagan ka faro zan dinga cewa. Da Allah ka follow dina, na follow ɗinka. Da karagan ka faro zan dinga cewa.
Ambassador, ambassador.
Wallahi Allah ka faro zan dinga cewa.
Ya kawo mana ruwa mai daɗi, wannan daɗi, ruwa mai daɗi ɗanɗano wanda kana sha zaka ji hankalinka ya kwanta idan kana magana frustration na Najeriya, da ka sa ruwan a firiji in yayi sanyi.
If you guys want to save Nigeria and Nigeria, the northern have to unite as one person. Yeah, you're right, my friend.
So akwai abubuwa da yawa wanda ya abun nan, insha Allah tunda kana zuwa live.
Jagaba, jagaba, ni ina ganin a nan zan karkare. Na gode sosai kun zo kun mun tattauna. Dama ni haka nake so